Sai na Umar da wannan wani yaro ya shigo gona, sai tare da ɗan, wato uban yana tambayar uban, ya kawo ƙarar uban cewa menene haƙƙin uba akan ɗa. Sai na Umar ya faɗa, ya zaɓa masa uwa ta ƙwarai, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, ya sa masa suna na ƙwarai. Sai ya to me ya haƙƙin ɗa akan uba, haƙƙin uba kai akan ɗa, ya yi masa biyayya, ya yi kaza, duk dai da ya gama, sai ko ya tashi ya ɗaga uban, ya danne, ya ɗaga zai mara, sai ce a ni ma ban mara babana ba, iya dai hakan ne masa. Wato shi ma wannan mutumin sai da ya kada babansa a gona, shi ma yanzu ɗansa sai ya ɗaga shi ya kayi a gona, ya ɗaga hannu zai mare, sai ce a dakata, ni dai ban mare shi ba, iya abin da ne kenan. Eh, saboda kamata dinu tudana. Saboda haka duk abin da kai wa iyayen nan naka, in wata gadar zare ka shirya musu, in wata hikima kai musu, in wata dabara kai musu, wallahi sai an maka. Ka haifa sai an maka. Kuma duk lalacewar su dai cikin su ka fito, duk kaskantar tasu ta cikin su ka fito. Ai ba a canja uba, ba a canja uba ba. Ko menene ubanka to ya fi maka kowane uba. Har da cewa ud'uhum li'abaihim, ud'uhum, cewa inda za a kira ka da sunan babanka ko waye, hikimar Allah da ta sa ka fito ta tsatsan wannan mutumin ko ta tsatsan wannan baiwar Allah, to shi Allah shi ya san me. To girmama wannan abin, kuma kaga girmanta, kaga darajarta. Uban wani ba ubanka ba ne. Duk yadda ya kai da shuhura da ɗaukaka, ubanka dai shine ubanka. To tsaya iya abin da kaga ya kamata na girmamawa ka bashi. Wa abudu rabbaka ko wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ce me? Wa bil walidaini ihsana. Allah da ya gama cewa a bi shi a riƙe, sai kawai sai ya goya ma da iyayenka. Sai to ka kiyaye iyayen nan, ka kiyaye, danja ce a wajenka. Wannan da wannan da kake ganin su biyan danja ce a gunka, ka kiyaye su. Sai ka kiyaye uwa, ka kiyaye uba, duk ta yadda za ka yi ka zauna da su lafiya ka zauna. Ko duk wani zare da zai kawo tsaiko tsakaninka da shi, tsinke shi, ka zauna da iyayenka lafiya, ka rabu da su lafiya. Babban burin ka dai kai gida, kai ɗa, ka haihu, ko kai kaza. To yadda suka yi wahalar nan, kai ma yanzu ita kake, to kuma sai ka gani. To yi ƙoƙari ka kyautata musu, kuma ka yi tsakaninka da Allah cewa su ne tushenka. Ko sallah kai sai an ba babanka lada, ko mun ko baka ce a bashi ba, sai Allah ya cira ya bashi, domin kai product ɗinsa ne. So da haka mutum ya kiyaya. In za a je jihadi, manzo Allah ce koma ka tambayi iyayenka. Jihadi tare da manzo Allah, ashe suna da daraja. So haka duk wanda zai sa ka raina ubanka ko ka gaida ubanka a tsaye, to shi ma dan baya ganin darajar ubansa ne. Zai sa ka riƙa ganin ubanka bai da haƙƙi a kanka, to dan bai ga darajar ubansa ba ne. Kuma ƙarshen ta in ka kula ba.